Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna Comrade Usman Musa Ɗanmari, shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa kan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka a jihar Kano da ake kira da Kano Youth Awareness Against Drug Abuse and Other Related Crime, KASIADREC. To alhamdulillah, yana daga cikin abin da muka yi a ranar Asabar da ta wuce da wannan ƙungiya ta mai albarka da sauran ƙungiyoyi wadda take faɗakar da al'umma kan magance harkar shaye-shaye da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano, wato NDLEA, da wata hukuma da ake kira SIP, wadda ake kira da Initiative Promoting Peace, wadda ƙungiya ce wadda ke ƙarƙashin USAID, ta yi funding, aka zaga tun daga ƙofar Nasara har sabuwar ƙofa har ɗan Agundi har wajajen gidan rediyon Kano domin a faɗakar da al'umma da mu da hukumomin NDLEA ɗin, a faɗakar da al'umma da iyaye akan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da manyan laifuka. Kuma mukan faɗakar da al'umma da speaker, muna bayanin cewa iyaye su kula da yaransu a irin wannan lokaci na zaɓe, su kula da wanda zai tafi da 'ya'yansu harkar siyasa, kuma kada su yadda su zaɓi wanda yake ba 'ya'yansu kayan maye ko adda ko barandami ko gariyo da sauran waɗannan kayan ta'addanci. Dukkan wanda suka gan shi da irin wannan abu, muna tabbatar musu a matsayinmu na ƙungiya da hukumomin yaƙi da shan ƙwaya ba mutanen arziki ba ne, kada su zaɓe su. So ƙungiya ta yi rawar gani, kuma ƙungiya tana shiga makarantu, tana kan shiga makarantu akan faɗakar da matasa cewa kada su bi yarima a sha kiɗa da su akan harkar bangar siyasa. In za su yi siyasa, siyasa ba a yin ta da adda, ba a yin ta da makami, ana yin ta ne da ƙwara. Ranar zaɓe mutum ya fito ya yi zaɓe, ya koma gida ya zamansa. Wanda Allah ya ba, Allah ne ya ba shi a bi shi. To ƙoƙarin da ƙungiyar nan tamu take mai albarka, gaskiya muna yin ƙoƙari sosai sosai. Na farko shine ƙoƙarin da muke, ƙungiyar mu muna shiga gidajen yari, ainihin watan Kurmawa ko Goron Dutse, mu ga matasa a cikin nan gurin, mu faɗakar da su kuma mu tallafa musu da kayan abinci da kayan sawa da dukkanin, kamar lokacin sanyin nan haka, bargo da haka butocin alwala da haka abubuwa na masarufi. Mu faɗakar da su kan shaye-shaye, kuma mu gaya musu cewa wannan shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Kuma in sun tashi suna mana bayanai, sukan sanar da mu cewa abin al'ummar abaisin da ya kasu wannan gurin shine harkar shaye-shaye ya kasu wannan guri. Mukan faɗakar da su cewa su kula, su daina, kuma su zama mutanen kirki. Kuma alhamdulillahi, bayan fitarsu daga wannan gida, sukan ƙoƙari su zo su yi haɗaka da ƙungiyarmu domin su ma zama mutanen kirki, su dinga yaƙi da wannan harkar shaye-shaye. Kuma wannan ƙungiya tana shiga gidajen kallo da guraren wasan ƙwallon ƙafa, mu faɗakar da matasa da bananmu da stika, mu sanar da su cewa wannan shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta domin al'umma zama mutanen arziki. Muna iya bakin ƙoƙarinmu. Ga misali, wanda suke kasuwanci a cikin 'yan ƙungiyarmu, mu members ɗin ƙungiyarmu mu 1776 ne. A ƙungiyarmu ɗin nan akwai masu sana'ar walda, akwai masu sana'ar ɗinki, akwai masu sana'ar saƙa, akwai 'yan kasuwa. Mukan ƙoƙari in mun samu wani victim ko kuma wanda muka gan shi ma ba wai yana shaye-shaye ba, wanda muke dama ko ɗan uwanmu ne ko maƙocinmu ne, mu ƙoƙari mu ja shi kasuwa domin shi ma ya dinga samun wani abu, saboda wannan time ɗin da zai minimizing, ya minimizing ɗin shi ya shigo kasuwa ko gurin neman abinci, zai hana shi ya je ya bi 'yan shaye-shaye su dinga shaye-shaye. To ƙungiya, mu ƙungiyar mu a matsayin mu na members, wanda ƙungiya ce wadda ta gwamnati ba ta gwamnati ba, wadda ake kira non-governmental organization, babu sa hannun gwamnati a ciki ko guda ɗaya. Mu da kanmu muke tafi da wannan abubuwan, mu da kanmu muke taimakon al'umma don ci gaban jihar Kano baki ɗaya.
Ana samun
Da yake da muhimmanci shine ni da nake a wannan kujera, mataimakiyata Malama Khadija Abdullahi, wadda take matsayin likita ce, a mace ce, kuma mukan ƙoƙari mu shiga gurare ita in za a yi wani biki ko wani seminar abin da ya shafi mata, mukan ƙoƙari mu je mu gabatar da lecture akan wannan halin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Kuma mukan ƙoƙari gidan biki mata su dinga zuwa na ƙungiyarmu domin su dinga kula da shige da fice na mata, su ɗan ba shawarwari kamar yadda ake kiran mai majalisi ko mai wani yabo ko kuma mai wani kiɗa da sauransu. Kuma ƙungiyar mu akan gayyace mu, mu ma mu zan faɗakar da al'umma abu na mata na mata ne, mata su gayyace su, su gaya musu illar da kayan maye yake, ko mace iyaye su dinga kula da jakunkunan ƴaƴayensu mata. Duk wannan abin yana cikin abin da mu muke yi domin yaƙi da shaye-shayen mata, alhamdulillah.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasa?
domin ganin cewar sun amfana da lokacinsu, musamman a lokacin zaɓe?
To, kiran da zan yi na matasa da ƙarshe shine matashi ya gane cewa shi ma zai iya zama ko gwamna ko ɗan majalisa ko ma waye, amma idan ya tsinci kansa akan harkar shaye-shaye, ina tabbatar muku cewa duk gwamnan da muke a nan jihar Kano ba wanda yake ɗan shaye-shaye, duk wani shugaban ƙasa da muke ba wanda yake ɗan shaye-shaye, ko wani likita ko wani babban ɗan jarida ko wani dai muhimmin abu za ka gan shi ɗan shaye-shaye. To in kana so ka cimma gabanka, to ya kamata ka gyara farkonka sannan domin gabanka ta kyau. In dai ka bi a hankali, ka riƙe addini, ka riƙe karatu na zamani, insha Allah duk yadda wani ya zama kai ma za ka zama wata rana insha Allah.